نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabut Tauhid na Allama Salih Fauzan. Muna fasali na uku a babi na farko, yadda malam ya mana bayani akan ma'anan alkufur, ma'anan kafirci da kuma rabe-rabensa. Ya bayyana cewa kafirci iri biyu ne. Akwai kufrul akbar, kufrun akbar, babban kafirci wanda shine wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Sa'annan kuma ya gaya mana cewa iri biyar ne. Ya yi bayani, mun karanta, ya gabata. Sai nau'i na biyu ya ce mana shine kufrun asghar, ƙaramar kafirci, wanda wannan ƙaramar kafircin yake cewa ita ce ko na'am, ita ce kafircin da ba ta fitar da mutum daga musulunci, amma an samu dalilai na shari'a, ƙur'ani ko hadisi, wanda suka kira wannan aikin da suna kafirci, amma kuma ba suna nufin kafirci da yake fitar da mutum daga musulunci ba ne. Daga cikin wa'innan wato ayyuka shine akwai fada da musulmi. Musulunci ko manzon Allah ya kira shi da suna kafirci, bi ma'ana butulci, ba wanda yake kafirci da yake fitar da mutum daga musulunci ba. Kamar yadda muka karanta hadisin sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Haka nan da hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku dawo kafirai a bayana, ma'ana kada ku yi mutunci a bayana mazaman lafiyan da yanzu kuke ciki, ya zama cewa a samu wani sashi yana ainihin dukan sashi ainihin da wuya a wuya, ma'ana sashi yana yaƙar sashi. Haka nan akwai irin wa'innan aikin kamar rantsuwa da wani Allah, mutum ya rantse ba da Allah ba. Shi ma manzon Allah ya kira haka da suna kafirci, ba kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci ba. Kamar yadda muka karanta hadisin, ko za mu tashi akan wannan gaban kenan. Shine malam yake cewa wa mithlu al-halifi bi ghairi Allah ta'ala, da irin wannan ayyuka wanda suke laifi ne wanda shari'a ya kira su da suna kafirci, amma ba kafircin da yake fitar da mutum daga musulunci ba, shine rantsuwa da wani Allah. Mutum ya ce na rantse da kabarin babansa, ya rantse da kabarin babansa, ko na rantse da uba, na rantse da kabarin manzon Allah, na rantse da Annabi Muhammad, na rantse da mala'ika. Duka wannan ba daidai ba ne. Domin abin da yake daidai in mutum zai rantsuwa shine ya rantse da Allah. Ba a rantsewa da manzon Allah ko da wani abu wanda ba Allah ba, sai dai da Allah ko zatin Allah ko sifa daga cikin sifofin Allah. Domin manzon Allah ya ce man kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai rantse to ya rantse da Allah kawai. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake cewa man halafa bi ghairi llahi kafar aw ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah, wanda ya rantse da abin da ba Allah ba, to kafara, ya kafirta, ma'ana yayi butulci, aw ashraka, ko yayi shirka. Wannan ba ana nufin ainihin wato abin da zai fitar da shi daga musulunci ba, kafirci ko shirkan da ya fitar da shi daga ainihin musulunci ba. Malam bayan ya kawo innan dalilai Daga ƙarshe sai ya kawo dalilai da yake nuna wa'innan ayyukan ba sa fitar da mutum daga musulunci. Sai malam yake cewa faqad ja'ala Allahu murtakibal kabira mu'minan, domin wa'innan ayyuka manyan laifuffuka ne, amma ba sa fitar da mutum daga musulunci. Sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wanda ya aikata manyan laifuffuka ainihin da suna mu'mini. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an rubuta muku, an wajabta muku yin qisasi, ramuko, fil qatla, dangane da ainihin wato wa'inda aka kashe. Idan aka kashe, to kuma Allah ya sanya a kashe wanda ya kashe, ya kashe, annafsu bin nafsi, wanda ya kashe rai shi ma a kashe shi. To a wannan ayan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku yin ƙisasi dangane da ainihin wato wanda aka kashe. Sai malam yake cewa falam yukhrij al-qatila min alladhina amanu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala bai fitar da wanda ya yi kisan daga cikin waɗanda suka yi imani ba. Wanda ya yi kisan shi ma an ce a kashe shi, amma sai Allah bai fitar da shi daga cikin waɗanda suka yi imani ba. Inda a ce kisan da ya fitar da shi daga musulunci, da Allah bai zai kira shi daga ainihin wato waɗanda suka yi imani ba cikin ya ayyuhal ladina amanu. Wannan ya nuna cewa kisan da ya aikata babban laifi, amma hakan bai fitar da shi daga musulunci ba, bai cire mai rigan imani ba. Sa'annan yake cewa waja'alahu akhan liwaliyil qisasi. Hakanan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a wani aya, ya sanya wadda ya kisa a matsayin ɗan uwan wadda aka kashe, a matsayin ɗan uwan wadda zai yi ainihin zai ɗauki ramuko na wadda aka kashe, ko wadda za a bi mai kadin ɗan uwansa da aka kashe. Ma'ana, idan aka ce ga wani nan ya kashe ɗan uwanka, to shi wadda ya kashe ya yi kisan, Allah ya kira shi da suna ɗan uwanka, tare da cewa ya kashe ɗan uwanka, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shi da suna ɗan uwanka ne. Wani irin ɗan ƴan uwanta a nan? Ƴan uwanta na musulunci, ƴan uwanta na imani. Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa wani abu daga ɗan uwansa da ya kashe, to fattiba'un bil ma'rufi, ya bi wannan yafiyar da aka yi masa da kyautatawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, sa'annan kuma ya bayar da diya bisa ga kyautatawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wadda aka yafe masa wani abu daga ɗan uwansa da ya kashe. Idan ka kashe, mutum ya kashe rai, ya kashe ɗan uwansa ne na imani, ɗan uwansa ne na musulunci, idan musulmi ne ya kashe, sai ya zama ‘yan uwan wannan wadda aka kashe din sai suka ce mun yafe ainihin wato jinin ɗan uwanmu, ma'ana yanzu ba za a kashe wanda ya kisan ba, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta ya ba da diya bisa ga kyautatawa. Sai Allah ya ce to wanda ya kisan nan ɗan uwa ne ga ainihin mai wanda ya kashe, da haka ‘yan uwan wadda aka kashe su karɓi diya a hannun ɗan uwansu na imani wanda ya kashe ɗan uwansu na jini. An fahimci wannan? Inda a ce kisan da ya fitar da shi daga musulunci, ba za a sanya wanda ya kisan ya zamo ɗan uwa ga wanda za su karɓi diyan ɗan uwansu ba. Ina fata an fahimci wannan. Na'am. Sai malam yake cewa wal muradu, ɗan uwanta a nan da ake nufi da aka ce faman ufiya lahu min akhihi, to wannan almuradu abun nufi ukhuwatu din, yan uwanta na addini, bila raib, wannan babu kokonto. Dan haka inda a ce kisan da ya canza mai addininsa, ya mayar da shi kafiri, da ba za a kira shi da suna ɗan uwa na addini ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma.
Idan aka samu ta'ifatani, ɓangarori guda biyu, minal mu'minina, na mu'minai, iqtatalu, suka yi yaƙi ko suka yi faɗa, to fa aslihu bainahuma, ku sasanta tsakaninsu, ku daidaita tsakaninsu. Gashi nan sun yi faɗa, sun yi yaƙi a tsakaninsu, musulmai ne, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira su da suna ta'ifatani minal mu'minin, ɓangarori guda biyu na mu'minai, tare da sun yi yaƙi a tsakaninsu, har ila yau dai suna nan a matsayinsu na mu'minai, matsayinsu na musulmai. Na sai dai sun aikata babba daga cikin manyan laifuffuka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce fa aslihu bainahuma, ku yi sasanci, ku daidaita tsakaninsu, ku yi sulhu a tsakaninsu, har zuwa faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lallai mu'minai yan uwan juna ne, ku sasanta, ku yi sulhu a tsakanin ainihin wato yan uwanku. Wasu irin yan uwa? Ana nufin yan uwan nan da suka ainihin wato yi fada a tsakaninsu ko suka yi yaƙi a tsakaninsu, a sasanta tsakaninsu. Don haka har yanzu suna nan a matsayinsu na mu'minai. Intaha min sharhi Tahawiyya. Ya ƙare wannan bayani, malam ya ɗauko su ne daga ainihin wato sharhi na Aqidatu Tahawiyya, na'am, na Imamu Tahawi, bi ikhtisar, tare da ainihin wato takaitawa. Wannan shine nau'i na kafirci na biyu, kafirci karama wacce ba ta fitar da mutum daga musulunci. Sai gaba na gaba, malam yake cewa: wa mulakhasul furuqi bainal kufri al-akbari wal kufri al-asghari, wato takaitaccen bambanci tsakanin babban kafirci da kuma ƙaramar kafirci. Nan malam zai bambanta maka, ya gaya maka cewa kafirci iri biyu ne, akwai babban kafirci, akwai ƙaramar kafirci. To a nan sai malam sai ya haɗa maka ƙarama da babba, zai bambance maka bambancin da ke tsakanin ƙaramin kafirci da kuma babban kafirci. Bambanci na farko, malam yake cewa annal kufral akbara yukhriju min al milla. Yake cewa lallai babban kafirci yana fitar da mutum daga musulunci, wa yuhbitul a'mala, kuma yana ɓata ayyukan mutum da ya aikata na addini gaba ɗaya. An gane wannan abin da illar da babban kafirci yake yi? Sai ce wal kufrul asghar, amma kuma ƙaramin kafirci shi kuma la yukhriju min al milla, baya fitar da mutum daga musulunci, wala yuhbitul a'mala, kuma baya rusa ayyukan da mutum ya aikata na musulunci, ayyukan sa na musulunci baya ainihin wato ɓata su. Yake cewa lakin yanqusuha, sai dai yana rage ainihin wato ayyukan da mutum ya aikata, bi hasbihi, gwargwadon irin abin da mutum ya aikata na kafirci karama. Sa'annan wa yu'arridu sahibaha lil wa'id, kuma yana bijirar da wanda ya aikata wannan ƙaramin kafircin zuwa ga narkon azaba. Shine ma'anan wa yu'arridu sahibaha, yana bijirar da mai yinta, lil wa'idi, zuwa ga ainihin wato narkon azaba. Ma'ana wanda ya aikata ƙaramin kafirci, tare da cewa bai fita daga musulunci ba, amma wannan zai yi mai dalilin cancantar mugunyan azaba a ranar tashin alkiyama. An fahimci wannan? Shine bambanci na farko. Bambanci na biyu, malam yake cewa annal kufra al akbara yukhallidu sahibaha fin nari. Shi babban kafirci wanda yake fitar da mutum daga musulunci ɗin nan, malam yake cewa yukhallidu sahibahu fin nar, yana dawwamar da mai wannan kafircin babba a cikin gidan wuta. Wanda ya aikata kafircin da zai fitar da shi daga musulunci, to wannan ya aikata aikin da in bai tuba ba kafin ya mutu zai dawwama a cikin wuta. Wal kufrul asghar, amma karamar kafirci shine idza dakhala sahibuhu an-nara fa innahu la yukhalladu fiha. Idza dakhala, yake cewa idza dakhala sahibuhu an-nara, idan mai ƙaramin kafirci ya shiga wuta, to fa innahu la yukhallad, ba a dawwamar da shi, fiha, a cikin gidan wuta. Wa qad yatubu Allahu ala sahibihi, tayuma Allah in ya ga dama ya yafe ma wannan Ainihin mai wannan ƙaramin kafircin yake cewa wa yudkhiluhu, na'am, wa yatubu Allahu ala sahibihi fala yudkhiluhu an-nar aslan. In Allah ya ga dama ma yana iya gafarta masa, ya zamo bai zai sa shi a wuta ba ma gaba ɗaya saboda wannan aikin. Bambanci na uku, annal kufra al-akbara, lallai karamar babban kafirci, yubihu dama wal mala wal kufra. Shi mala wal abun nan, yubihu dama wal mala, babban kafirci yubihu dama wal mala, yana halatta jinin wanda ya wannan, wal mala kuma yana halatta dukiyansa. Ana iya yaƙansa, ana kuma iya kashe shi saboda ridda, hukuncin ridda ya hau kansa. Sannan kuma ana kwatan dukiyansa ya zamo ƙarƙashin baitul mal na musulmi idan a fagen yaƙi ne, ya zama kuma ganima ga sojojin musulunci. Sai humusi da za a cire wanda za a sanya shi a ƙarƙashin ainihin wato a baitul mal, ko kuma wanda za a sa shi kason Allah da manzo. Na sai malam yake cewa wal kufrul asghar la yubihu dama wal mala. Amma ƙaramin kafirci wanda ake kira butulci, kufurun ni'am ko kufurun duna kufur, shi wannan baya halatta jinin mutum kuma baya halatta dukiyansa. Bambanci na huɗu, malam yake cewa annal kufral akbara, lallai babban kafirci wanda yake fitar da mutum daga musulunci, yujibul adawata al-khalisata baina sahibihi wa bainal mu'minin, yana wajabta al'adawa, gaba da ƙiyayya, alkhalisa, tsantsan adawa, yake cewa baina sahibihi wa bainal mu'minin, tsakanin wanda ya wannan babban kafircin da kuma shauran mu'minai. Babu ƙauna, ainihin babu soyayya tsakanin mumini da ainihin kafiri, babu wannan. Iyaka sai dai ba da haƙƙi, wannan wajibi ne. Abinda malam yake ishara shine alwala wal bara, ainihin wato ƙiyayyen kafirai. Wannan dole ne ga mumini ya ji cewa ainihin baya son kafiri saboda kafircinsa, amma tare da haka kuma Allah ya wajabta ka yi mai adalci, za ka mai adalci, ba za ka zalunce shi ba, amma dai ka ji a ranka kana son shi tare da cewa ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, wannan Allah ya hana. La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, kada mu'minai su riƙi kafirai auliya a matsayin masoya majibinta, min dunil mu'minin, kuma bayan mu'minai. Wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata haka, ya zama ya ƙaunaci kafiri, kila ma ya fifita shi akan mu'mini, to Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in, shi ba komai ba ne a wurin Allah wanda ya fifita kafiri akan mu'mini. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai a lokacin da musulunci yake da rauni, kuna tsoron wani irin ainihin wato a cutarwa daga wurin su kafiran, to sai ku bayyana musu soyayya a fatan baki. Wannan kawai in dai suna da ƙarfin da za su iya cutar da ku, ku ko musulunci ko musulmai kuna cikin rauni a sannan. Allah yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsawatar muku da kansa game da riƙan kafirai a matsayin masoya. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi ainihin wato kafirai a matsayin masoya majibinta. An fahimta? Amma kuma adalci, wannan za ka yi musu adalci, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum ko wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana ku ba. La yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini, Allah bai hana ku yin adalci ko kyautatawa ga waɗanda ba su ainihin me Fitar da ku, ba su yaƙe ku ba, ba su yaƙe ku ba. Sa'annan walam yukhrijukum min diyarikum, ba su kuma kore ku daga gidajenku ba. An tabarruhum, ku kyautata musu, wa tuqsitu ilaihim, kuma ku yi musu adalci. Allah bai hana ku wannan ba. Za ku kyautata musu, za kuma ku yi musu adalci. Wallahu yuhibbul muqsitin, ko inna Allah yuhibbul muqsitin. Lallai Allah yana son ainihin masu adalci. Don haka babu cutarwa, za ku yi musu adalci, za ku kyautata musu. Amma soyayya a zuci, Allah ya hana wannan. Sai aya gaba, sai yake cewa inna ma yanhaakum, sai dai kawai Allah ya hana ku ne. Inna ma yanhaakum mullahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum. Allah Tabaraka wa ta'ala kawai ya hana ne ga waɗanda suka ainihin yaƙe ku, sa'annan kuma suka fitar da ku daga gidajenku, suka taimaka ma 'yan uwansu kafirai wurin yaƙin ku ko fitar da ku daga gidajenku. To wannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, babu kyautatawa. Ba za ku so su ba ainihin, kuma ba za ku kyautata musu ba. Wannan sun bayyana yaƙi a tsakaninku da su. An fahimci wannan? Na kenan idan aka ce za a kyautata musu, ba za a zalunce su ba, za a yi musu adalci. Wa'inda ma babu kusanci kenan, min babi aula idan suka zamo iyayen mutum ba kafirai bai, kyautata musu kuma ya musu adalci. Duka wannan musulunci bai hana ba. Domin wannan ayan da na ambata na cikin Suratul Mumtahina ya sauko ne kamar yadda hadisi Imamu Ahmad ya rawaito, hadisi na ainihin wato a Asma bintu Abi Bakri. Wataran mahaifiyarta da ake kira Kutaila ta zo mata, ta zo ma ita a Asma bintu Abi Bakri, ta zo mata da ainihin wato kyaututtuka da mai da ainihin wato cikui. An san cikui? Kamar awara irin na 'yan Nijar, wani busasshe haka. Ta zo mata, sai ta ce ba za ta shiga gidanta ba har sai ta tambaye manzon Allah tukunna, domin ita mahaifiyar a lokacin ba ta sallah, ita kuma Nana Asma ta musulunta a lokacin. Don haka sai ta je wurin Nana Aisha cewa ta tambaye manzon Allah, ga mahaifiyarta nan mushrika ce, ta zo wurinta tana so ta sadar mata da ainihin zumuncin da ke tsakani, shin za ta iya ainihin marabtarta, ta kyautata mata kuma ta karɓi kyaututtuka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta tambaya, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai sauko da wannan ayin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana ku ku kyautata kuma ku yi musu adalci ba. Don haka sai ta ba ta dama, mahaifiyarta dama ta shigo. Wannan zai nuna maka yadda sahabban manzon Allah suke fifita ainihin wato abin da ya shafi musulunci, dokokin Allah da manzo. Mahaifiyarta ce ta zo, amma ta hana ta shiga har sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bada hukunci, saboda mahaifiyar ta ki Allah, ta ki manzon Allah, ta ki musulunci. Don haka ta nuna mahaifiyar nan ba ta da wani ƙofa a wurinta sai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata dama. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bata dama ta kyautata mata kuma ta yi mata adalci, ta karɓi kuma kyaututtukan da ta zo mata da shi tukunna ta barta ta shigo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wannan shine abin da malam yake ishara, yake cewa wanda ya kafirci babba wanda ya fitar da shi daga musulunci, to kuma wannan gaba da ƙiyayya ya bayyana a tsakanin sa da ainihin muminai. Muminai ba za su so shi ba. Fala yajuzu lil mu'minina, baya halatta ga muminai, mahabbatuhu, soyayyarsa, wa muwalatuhu, da jibintan al'amarinsa, walau kana aqraba qaribin, ko da shine mafi kusancin mutane zuwa gare ka. Sai ma yake cewa wa ammal kufrul asghar, amma ƙaramin kafirci, irin abin nan kaman fada tsakaninka da abin nan, musulmi yayi fada da ainihin waninsa ko ya rantse da wani Allah, to wannan baya hana cewa ka ainihin wato so shi a zuciya. Shine ainihin wato ƙaramin kafirci ko kalman da ayyukan da musulunci ya kira su da suna kafirci. Da haka ma yake cewa fa innahu, wanda ya irin wannan ainihin wato, fa innahu la yamna'u almuwala, wannan baya hana ainihin wato jibinta ko ƙauna a tsakanin mutlakan kai tsaye. Bal sahibuhu yuhab, sai dai ma wannan za a kaunace shi, wa yuwala, kuma a jibinci al'amarinsa, bi qadri ma fihi min al-iman, gwargwadon imaninsa.
Gwargwadon imaninsa. Idan ya yi nesa da ayyuka na imani da ayyuka na musulunci, to za ka kyamace shi ne gwargwadon nisantar ainihin ayyukan musulunci da kuma ainihin wato dokokin Allah da ya nisanta. Gwargwadon ainihin wato bin dokokin Allah, gwargwadon yadda za ka so shi. Malam yake cewa wa yuwala bi qadri ma fihi min al-iman, za a kaunace shi gwargwadon imaninsa, wa yubghadu wa yu'ada bi qadri ma fihi min al-isyan, haka nan kuma za a kyamace shi, a ƙi shi gwargwadon irin saƙon da yake aikatawa. An fahimta? Kenan wannan malam a wannan gaba na ƙarshe yana nuna maka cewa a ce ga musulmi guda biyu ko musulmai guda biyu, wannan musulmi ne mai riko da addinin Allah tsantsa, wannan kuma jigari-jigari ne cikin musulmai. Yau ka same shi gashi yana sallah, amma kuma yana aikata wani sashi na ainihin wato manyan laifuffuka. Malam yana nuna maka cewa yadda za ka so wancan musulmi tsantsa ba daidai yake da yadda za ka so wannan musulmi wanda yake mai sako ba. Dole ya zama cewa ka fifita musulmi wanda yake tsantsa akan musulmi wanda yake mai rauni. Kamar yadda za ka so musulmi ko mun rauninsa ko mun raunin imaninsa, dole ka fifita shi kuma akan wanda yake ba musulmi ba. An fahimta? Wannan shine gabar da malam yake ishara akan shi a ƙarshe. Wannan kuma shine ƙarshen wannan fasali na uku a wannan babi na farko. Na mu je gaba. Akwai lokaci a na fasali na huɗu, malam yake cewa alfaslun rabi', fasali na huɗu a babi na farko a wannan littafin, malam yake cewa annifaqu ta'rifuhu wa anwa'uhu. Bayani akan annifaq shine munafunci, ta'rifuhu ma'anar munafinci, wa anwa'uhu da kuma kashe-kashe ko rabe-raben munafinci. Na farko malam ya ce ta'rifuhu, ma'anarsa, ma'anar munafinci. Malam yake cewa annifaqu lughatan masdaru nafaqa. Munafinci a harshen Larabci, idan aka ce annifaq, to malam yake cewa masdar, ginshike ne na kalmar nafaqa. Nafaqa yayi munafinci ma'ana. Yuqalu, ana cewa nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan. An fahimta? Asalin kalmar annifaq masdar ne na kalmar nafaqa yunafiqu nifaqan wa munafaqatan. Ma'ana nafaqa yayi munafinci, yunafiqu yana munafinci, sa'annan nifaqan shine munafinci ko munafaqatan. Amma asali malam yake cewa wa huwa ma'khudhun min nafiqa. An ɗauko asalin kalmar nafaqa yunafiqu ne nifaqan wa munafaqatan daga abin da ake kira nafiqa. Menene nafiqa? Malam yake cewa huwa ahadu makharijil yarbu', shine ɗaya daga cikin mafita na kurege. Yarbu shine kurege. Na yake cewa min juhurihi, daga ramunsa. Kurege idan yayi rami, to yana yin makhraj da yawa, mafita, baya yin ƙofa guda ɗaya. An fahimta? Don haka wa'innan ƙofofin na kurege inda yake fita shine ake kira nafiqa. An fahimta? Don haka malai yake cewa fa innahu idza quliba min wahid haraba min al-akhar. Shi kurege idan ka neme shi ta wannan ƙofa, to kuma sai ya fita ta wani ƙofa ta daban. Sai yake cewa wa kharaja minhu, sai fita ta wannan ta ɗayan ƙofa ta daban wadda ba nan kake neman sa ba. Shi yasa sai aka kira munafiki a addini da suna munafik daga kalmar nafiqa, saboda kana zaton sa a nan amma kuma ba a nan yake ba. Domin za ka samu munafiki kana zaton kuna tare a musulunci, amma kuma yana tare da kafirai ne, idan munafinci ne na mai na ƙudurin zuci. Sa'an nan akwai munafiki za ka same shi, za ka ga yana ayyuka na musulunci, ka zaci cewa Allah da manzo yake nufi da wannan aikin, amma kuma yana yi ne don me? Don wani ƙila ya yabe shi, don wani ya ji daɗi ko wani abu makamancin haka. Ma'ana yadda kake zatonsa ba a nan yake ba. Haka munafiki yake.
Da nau'in munafunci iri biyu. Idan ka ɗauki nau'in munafunci na farko na ƙudurin zuci, wanda yake mai fitar da mutum daga musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana: wa idza qila lahum la tufsidu fil wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Idan aka ce musu ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, sai su ce a yanzu ma yi imani kamar yadda wawaye, suna nufin sahabban manzon Allah su ne wawaye, kamar yadda wawaye suka yi imani. Haka nan Allah ya sake bayyana: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani, su ne sahabbai, sai su ce musu a ai muna tare da ku, mun yi imani. Amma wa idza khalu ila shayatinihim, idan suka keɓanta zuwa ga shaiɗanunsu, zuwa ga kafirai, qalu inna ma'akum, sai su ce a mu muna tare da ku. Imanin da muka nuna mu wa'incan mun yi ba imani ba ne na gaskiya, kawai yaudaran su da muke yi, amma mu babu imani a tattare da mu. Haka suke bayyanawa. Don haka ka gani sahabbai suna zaton suna tare da su, amma kuma a hakika fa suna tare da kafirai. Kamar yadda kurege idan ka neme shi kana zaton zaka kama shi ta wannan ƙofar, shi kuma sai fita ta wani ƙofa ta daban. Haka nan a ɓangaren munafinci na aiki zaka tarar da su, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa: wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Idan suka tsaya suna sallah, yura'una an-nas, suna nuna wa mutane kawai sallar ne, suna nuna wa mutane sallar ne. Sa'annan kuma wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa tuna Allah ko ambaton Allah a cikin sallar sai ɗan kaɗan kawai. Don haka wannan shine ainihin wato ɗabi'an munafiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba mu da munafinci. Don haka malam yake cewa wa huwa minan nafaq, an samo asali ne daga sunan annafaq, shine ramin kurege, wa huwa sarb, ko kuma me kogo, alladhi yustataru fihi, wanda ake ɓoyewa a ciki. Nafaq shine irin hatta irin hanyar nan da ake na underground, hanyar da ake hanyar motoci ko hanyar jirgin ƙasa ko hanyar ƙafa, ana kiran shi nafaq. Nafaq daga nafaq, kalmomin da aka yi amfani da su nunun, fa'un, qafun, su ne kalmomin da suke mai na annifaq, na munafunci, saboda kama da suke da shi a lugha. Sai malam yake cewa wa amma nifaqu fi shar', amma ma'anan munafunci a shari'a, a musulunci, yake cewa fa ma'anahu izharul Islami wal khairi wa ibtalul kufri wash sharri. Ma'anansa shine izharul Islami wal khair, shine mutum ya bayyana musulunci a zahirinsa ko a fatan baki, wal khairi, mutum ya bayyana alkhairi a zahiri, amma kuma wa ibtalul kufri wash sharri, amma mutum sai ya ɓoye kafirci a zuciyarsa da kuma sharri. Wannan shi ake kira munafunci. Ma'anan munafunci a shari'ar musulunci, bayyana musulunci da ɓoye kafirci, ko bayyana alkhairi da kuma ɓoye mai ɓoye sharri. Wannan shine munafunci. Na farko, bayyana musulunci da ɓoye kafirci, mai yin wannan ba musulmi ba ne. Amma na biyu, zai iya zamowa ya bayyana alkhairi a fatan baki, amma kuma ya ɓoye sharri a zuciyansa. Matukan wannan sharrin da ya ɓoye a zuciyarsa bai kai matsayin kafirci ba, to yana matsayinsa na munafiki, amma ba munafincin da ya fitar da shi daga musulunci ba. An fahimta? Na sai malam ya ce summiya bidhalika, an kira mai irin wannan aiki na bayyana musulunci da ɓoye kafirci ko bayyana alkhairi da ɓoye sharri da suna munafiki ne, li'annahu yadkhulu fi shar'i min babin wa yakhruju min babin, domin yana shiga musulunci ta wani ƙofa, ƙofan zahiri kawai, sa'an nan wa yakhruju minhu min babin, sa'an nan ya fita musulunci, ya fita daga musulunci ta wani ƙofa ta daban, ta ƙofan abin da ya ɓoye na kafirci. Wa ala dhalika, malam yake cewa saboda haka nabbaha Allah ta'ala bi qawlihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ankarar da ainihin wato al'umma dangane da masu irin wannan aikin da faɗinsa cewa innal munafiqina humul fasiqun, lallai munafikai su ne fasikai.
Mun ji ma'anar munafinci ko? Amma kuma fasikanci fa, shi kuma shine fita daga da'a da Allah yake cewa innal munafiqina, lallai munafiqai, humul fasiquna, ana nufin ai al kharijuna min ash-shar'i, wa inda suke fita daga yi ma Allah da'a. Shine yake cewa ai kharijuna min ash-shar'i, masu fita daga shari'a, ma'ana masu fita daga yi ma Allah da'a. Wa ja'ala Allahu al-munafiqina sharran min al-kafirina. Haka nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya munafikai sun fi sharri sama da ne, sama da kafirai, sama da kafirai. Domin kafiri ya bayyana adawansa ƙarara, ka san matsayinsa, ba za ka amince masa ba. Amma shi munafiki ya bayyana kuna tare, amma kuma ya ɓoye maka sharri a zuciyarsa. Zai iya cutar da kai a lokacin da baka ankara ba, a lokacin da baka sani ba. Don haka ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin bayyana azabansu ma ya fi na kafirai. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai masu munafinci na ainihin ƙudurin zuci suna nan ne a ƙasan wuta ranar tashin alkiyama. Innal munafiqina fi darkil asfal, lallai munafikai suna cikin ainihin wato daraja na ƙasa ne, minan nar, a cikin gidan wuta. Haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Lallai munafikai suna yaudaran Allah ne a yadda suka zata, amma kuma kansu suke yaudara, domin Allah yana mayar musu da ainihin wato makircin su ko yaudaran su yana koma zuwa ga kawunan su. Na aya ta gaba da malam ya kawo wanda yake bayyana ɗabi'a ainihin wato munafikai, yake cewa yukhadi'una Allah, su munafikai suna yaudaran Allah a yadda suka zata, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, wa ma yukhadi'una, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce a haƙiƙani ba kowa suke yaudara ba, illa anfusahum, sai dai kawunansu, wa ma yash'urun, alhali su ba sa jin haka. Sai Allah ya bayyana abin da yake zuciyarsu, fi qulubihim maradun, lalle a cikin zukatansu akwai cuta ta munafinci, shine kafirci. Fazadahumullahu marada, sai Allah sai ya ƙara musu ainihin wato rashin lafiya. Walahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, bima kanu yakdhibun, sakamakon abin da suka kasance suke ƙaryatawa, sakamakon abin da suka kasance suke ƙaryatawa. Wannan a cikin wannan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa suna da azaba mai raɗaɗi sakamakon abin da suka kasance suke ƙaryatawa, wannan ya nuna cewa munafikai kafirai ne, kafirci babba da irin wannan abin da na bayyana. Munafunci na itiqadi sun haɗa ga munafunci, sannan kuma ga ƙaryata musulunci. In ba ku manta ba, a can malam ya yi bayani akan ainihin wato anwa'ul kufril akbar, da yake magana akan babban kafirci, ya ce akwai kufrut takdhib, kafirci na ƙaryatawa. Da haka munafikai bayan ga wannan munafunci, sa'an nan kuma ga ƙaryatawa, sun haɗa nau'in kafirci iri biyu kenan. An fahimta? Wannan shine. Sai kuma bayani na gaba, malam ya yi magana akan anwa'un nifaq. Bayan ma'anan munafinci, in ka san ma'anan, to nan gaba kuma malam zai yi magana akan anwa'un nifaq, rabe-raben munafunci. Na'am, insha Allah ta'ala, ina ji kuma lokaci yayi ko? Na'am, za mu dakata. Karatu na gaba sai mu yi bayani ko mu ci gaba da karanta bayanin da malam yayi akan anwa'un nifaq, rabe-raben munafunci. Inda tambaya ko ƙarin bayani akan abin da ya gabata, insha Allah, ko fa abin da yake. Babu subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala.